Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai.
Kai na yadda ba ma goyon bayan a ci mutuncin malamin addini, haka ba wanda ya isa mu ɗaga mai kafa akan mutuncin iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Wato mu da muke a'a, idan ma hadisin za a karanto ba za a iya cewa iyayen kaza sun rasu ba a musulmai ba, sai dai a kira su da kafirai saboda a kuntata ma wasu wanda zai ji abin ya ji zafin abin ya ji ciwon abin. Annabi Muhammadu tun ina yaro an ce Sayyada Amina, Sayyada kuke ce mata, Sayyada Amina, rana ɗaya ku zo ku ce mana kafira ce. Tun muna yara a cikin sunaye masu daraja da ake sa wa ɗan adam musulmi akwai Abdullahi a ciki. Rana ɗaya ku zo ku ce mana sunan Abdullahi sunan kafiri ne. Ba ma a ce iyayen annabi sun rasu ba musulmai ba, misali a'a kafirai ne. Yanzu ko ni misali a ce iyayena ba musulmai ba, idan ina da mutunci a wajenka za ka iya kallo na ka ce iyayenka sun mutu kafirai, ba za ka ɗaga min kafa ba, ban da kara ba kara ba mutuntawa. Iyayen Annabi Muhammadu in za a faɗa mun ji kun ce hadi kai mu fa na rantse da Allah, in dai wa'annan su ne hadisan da za ku dinga ɗaukowa don ku ƙuntata wa mutane, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ina dab, muna dab da mu bi wannan masussukan ba, in ba mu bi shi ba Allah ya tsine mun, mun ce ba ma yin hadisan, sai dai ku ce mana kafirai. Yanzu annabin namu, annabin da aka ce ya fi kowa ba ladabi, mun yadda kun yadda da hadisin, amma iyayen annabin ba ka iya cewa sun rasu ba musulmai bai dai ka ce musu kafirai. Kuma kana so ka je gaban annabi yayi alfahari da kai a matsayin ka na wanda ka kalle shi ka ce mai iyayensa kafirai. Annabin wannan ita ce addinin tamu. Jama'a mu cire son zuciya fa, mu ajiye bangaranci, mu fahimci addini fa, mu fa daina saka san rai da son zuciya don mu kuntata ma wasu. Muna izgili ga Annabi Muhammadu, mu fa daina, ba fa daidai bane fa. Ba fa ma jin daɗi ana aibata malamai, amma ku gyara usulubin karatunku, ba haka abin yake ba fa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, game da wannan kadiya, mutane suna ta matsawa game da wannan kadiyar, har ma ya sa za ga da farko wanda bai da ilimi ya shigo ya tattauna matsalar, na biyu har ta kafirai yau wanda ba musulmai ba suna shigowa cikin wannan kadiyar, suna maganan cewa ku da kuke cewa iyayen annabi na wuta kaza kaza, ai wannan ma is also blasphemy, waye waye. To, na farko ina da nasiha duka biyu ga mutanen nan guda biyu, da Husaini da kuma shi Aminu Jita. Na farko dai bari mu fara da Husaini. Da Husaini ina yawan ganin clip nasa, akwai abubuwa da yake daidai, akwai kuma na kurakurai. So ina fata zai fahimci wannan saƙon na da kyau. Mas'ala yana da kyau in zaka tattauna mas'ala ka fahimci abubuwa kamar haka. Akwai mas'alar da imani ake da ita, akwai mas'alar da maimaita ta ake a samu lada. Misali mala'iku Allah ya ce mai imani da su, annabawa Allah ya ce imani da su, ba maimaita kadiyar su yake cewa mu yi dan mu samu lada ba, sai dai imani da su. Imani da su din shine samun lada. Magana akan kadiyar mala'iku ko annabawa yana zuwa ne idan munasaba ya zo. To haka nan shi ma kadiya game da nassin da ya magana game da makoman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai mas'alar da yana da kyau ka san da wa zaka tattauna ta, kuma wace sako zai bayar. Dole ka ringa mura'atul masalih wal mafasid. A babin da'awa ana mura'atul masalih wal mafasid, lura da abin da zai jawo mafsada da abin da zai jawo amfani. Ba wai zaka ce tunda abu gaskiya bane sai na faɗe ta ko kaza. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa in gaskiya ma ta zo, misali wancan hadisi ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ka bar gaskiya a zuciyan kama, Annabi ya ce ita ma mataki ke sa akai wannan matakin, amma kuma ita ce mafi raunin imani. Kana da dama ka faɗi ta, ya danganta da irin damar da ka samu. To yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Nan garin na taɓa zuwa lokacin ina karatu a Kaduna, nakan zo hutu, na zo na yi sallah da takalmi a garin nan, sai da garin ne kusa ya fashe, har gidan sarki.
Me yasa mutanen suke faɗa da ni akan na yi sallah takalmi? Saboda ba su san abin ba, gani suke sabon addini. Amma duk wanda yake da ilimi ya san wannan abin kuma ba bako ba ne. Saboda haka yana da kyau mu san da wasu irin mutane muke tattaunawa. Akwai mutanen da fahimta ku ɗaya, ko wanda suke kasa da kai a fahimta, ko wanda sun fi ka fahimta. Dole ka sanya za ka yi mu'amala da kowa wajen musamman akan ka'ida ta addini. Wayannan matsalolin suna da yawa a babin ilimi, bana so in zurfafa saboda bidiyon kai tsaye. Saboda haka musa abu na gaba, idan muka ɗauki kadiyar wato ainihin Abu Talib, amman manzan Allah ne, kuma a kansa aya nan ta sauka, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah hadi man yasha. Manzan Allah yayi kwaɗayin ya musulunta, bai musulunta ba. Ka duba irin gudunmuwar da Abu Talib ya baya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, har ma yana cewa wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan al-bariyati dinan, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim asta'u wasada fi turabi jafina. Yace ba wanda ya isa ya taba manzan Allah sai in dai kasa ne ya rufe mai ido. Wannan kenan fa wane ne? Abu Talib ne. Manzan Allah yayi bakin ciki, yayi kuka a sanda ya rasu bai imani ba. Me yasa annabi nan bai zo yana gafafa yana cewa ya mutu ba imani ba? Ba abin da ya kamata mu ringa yi ba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yi bakin cikin mutuwan Abu Talib ba imani, to hakan ma ya kamata mai bakin cikin mutuwarsa ba murna ba, ko kuma ɗauki abin a matsayin kai ado muna tattauna ta kaza kaza, ko ka yadda ko ka yadda. Wannan ba ita bace addini. Manzo Allah ai shi ma kuka yayi, sahabbai sun yi bakin ciki game da haka. Dole mu ma za mu yi bakin ciki game da haka. In ka zo tattauna kadiyar Abu Talib, dole zaka tattauna ta ba irin yadda zaka tattauna kadiyan Abu Jahal da Abu Lahab ba ne zaka tattauna kadiyan Abu Talib. Yana da kyau mu bambance wannan, bare kuma a ce iyayen manzo Allah. Mu ɗauki kadiyar kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, wanda nake magana biyu akan ta. Magana na farko, Annabi Ibrahim babansa ba musulmi ba ne. Irin yadda misali ka duba suratul An'am, yayin da Allah subhanahu wataala ya ce iz qala Ibrahim li abi azara atattakidu asnaman. Idan ka duba wannan aya, babansa din kaga ba musulmi ba ne. Duk da kasantuwan suna Azara asalin sunansa Tarihu ne, amma Qur'ani ya ambace shi da Azaran da suna cewa a yaran su yana nufin abin zargi ko kuma suna cewa gumaka. So amma asalin sunansa Tarihu ne, kamar yadda ya zo a cikin Tazyin Waraqat na Abdullahi Gwandu kan cewa walau nafa'at qurba faqad fihi ma rada Abu Talib am nabi wa Tarihu. Kaga Tarihu sunansa ne. So amma ka duba cikin suratul Maryam yadda Annabi Ibrahim ya tattauna da mahaifinsa, duk da mahaifin nasa ba musulmi ba ne. Yace ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana ar-rahmana asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa jumli maliya. Qala salamun alayk. Kaga duk abin da babansa ya faɗa masa, sai Annabi Ibrahim ya ce abincin Allah ya tabbata gare ka. Kasantuwan ba musulmi ba ne, amma kuma ya ce sa astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ya kamata mu san ladabin yadda ya kamata mai magana. In har Annabi Ibrahim zai magana da mahaifinsa ba musulmi ba a irin wannan ladabin, to ina ga kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a nan Aminu Jiton yana da gaskiya kan ya gyara maka kusuranka. Abu na gaba shine ka ɗauki ayar da ke cikin suratul Luqman da Allah ya ce wa in jahadaka ala tushrika bima laysa laka bi ilmin wala tu'ima, sai ce wa sahibuhuma fi dunya. Iyayenka fa ba musulmi ba ne, amma Allah da kansa ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Duk da iyayenka ba musulmi ba ne, kai kana musulmi, Allah ya ce kai musu mu'amala mai kyau da kyautata musu. Wannan fa ba iyayen manzo Allah ba ne. Kadiyar cewa sun mutu ba musulmi ba daban. Shi Jetan yadda na fahimce shi nan yana son ko da kai ka yarda da bai inkarin yardanka da hadisin, amma ka kyautata lafazi wajen faɗansa. Wannan wani abu ne wanda ya kamata mu kiyaye. Amma faɗan abin haka wani abu ne kamar na gadara ko a nema a ba mu mutane haushi, ba wani abu ne. Wace munasaba ya zo da shi wajen har da haka ɗauko abin kana tattaunawa? Ya kamata mu kiyaye. Abu na gaba, sai mu koma kan abin da ya shafi J-Town. J-Town ko kuma da kake maganan cewa idan batun maganan hadisan nan za ku kuma bi masussuka, to shi kanshi masussukan ai shi ma mabiyin hadisi ne. Domin ka kuma bin masussuka, shi ma masussuka yana aiki da Bukhari, yana aiki da Muslim. A baki ne yake karyata su, amma sallarsa da iqama yake ba hujja. Yana sallarsa da tahiya, yana sallarsa da tabligi, yana sallarsa da karatun sura da Fatiha bayyane, yana sallarsa da sallama, yana sallarsa da sujuda biyu, wanda duk wa'innan ya zo ne cikin Bukhari nan dai da Muslim dai da ake ki. Duk mun kawo su, duk mun kawo abu fiye da 10 wanda masu suka ke, wanda har yau ko ihin bai ce ya ba mutanensa an san kan ina ya samu dalilin yin wannan ba. Akwai mutanen da cikinsu sallah uku suke yi saboda gudun kasi yake da hadisi.
Shi dai masussuka yana ƙoƙari yayi biyar din, amma kuma ba ta cikin Qur'ani. Dole hadisi ne suka yi jawabinsa, domin me? Bisa ka'idan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Abu na gaba kuma, hanyar da aka ruwaito wannan hadisin na iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita ce dai hanyar da aka ruwaito alaulanka da sallarka da duk wani abin da kake na addini a yau, kamar yadda shi ma masussuka ke yi. Da aka in ka gudu ka bi masussuka, ka gudu ne baka tsira ba. To sai dai fa ya zama in zaka karyata, to sai dai ka karyata baki da dan ba zai zama afa tu'minuna bi ba'd kitab wa takfuruna bi ba'd ba. Ku kafirce wani shashi, ku yi iman da wani shashi. Hanyar dai da aka ruwaito wannan su musulun din dai suka ruwaito hanyar da kake ibada. To yanzu ya za a yi wannan kadiya kenan. Abu na gaba, ko dai matsalar iyayen manzo Allah nan ka fahimci Qur'ani ma bai magana akan su ba, kai ba za ka tambaye kanka me yasa Allah bai ce komai akan su ba. To ko dai ka ɗauki wannan matsayar kai ma kai shiru, ba za ka ce suna aljanna ba. Sannan wannan hadisin mafi a'ala kila ka bashi ma'anar da ba wannan ba, mafi sauƙi, amma ba yadda ka iya. Amma me yasa Qur'ani bai yi magana gaba ɗaya game da iyayen manzo Allah ba? Baka tambayi kanka ba. Har tun daga Bakara hannasi, tun daga Fatiha hannasi, Allah bai ce komai game da iyayen manzo Allah ba. Bai ce suna wuta ba. In ka ce suna aljanna, to da wani dalilin? In na ce ka kawo dalili, kana da shi? Babu. To alal aqalli sai kai shiru in kai baka yarda suna wutan ba. Alal aqalli sai kai shiru. Sai ka bar wa Allah lamarinsa, domin shi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambayan Allah me yasa kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba. Shi Allah ya isa ya tambaya, amma ba ya isa a tambayi Allah ba. Sai ka bar wa Allah lamarinsa. Saboda mutane su kiyaye wannan al'amarin, kasu je shiga hurumin Ubangiji. Ba a yin addini sai da hujja. Mafi a'ala sai kai shiru. To saboda haka a mafi a'ala wasu malaman in sun zo shiru suke yi su wuce, wasu malaman in sun zo kuma sai su ƙara jawabi, wasu malaman in sun ce ba a nan shi ba haka ba ne ba, asalin iyayen manzo Allah yake nufi ba. Alal aqalli sai ka bar wanda ya iman da shi, amma ka gyara masa usulubinsa, saboda shi ma hanyar da aka ruwaito wancan shi ma haka ya imani. Wataƙila ma Allah ya haka ne dan ya jarabce mu. Allah ya fi kowa rahama, ya ga dama ya ce ba zai kai iyayen manzo Allah wuta ba, kai ka isa ka ce za su je wuta? Amma ya zo da wannan nassin dan ya jarabce mu, ya ga su waye masu imani, waye za su ja, waye ba za su ja ba. So da haka ko da mutum ya je lahira da wannan akida, wallahi baya da laifi a wajen Allah, domin shi karantawa yayi. Abin da ya karanta kuma ya imani da shi, Allah ba zai tuhume shi akai ba, domin dama Allah ya ce na turo muku manzo ne, kuma manzon ya zo ya gama jawabi ya wuce. Idan zaka karyata wannan, sai ka karyata da hujja, ba wai da molanka ba. In zaka gaskata, gaskata da hujja. Saboda haka ko dai ku bar magana duka ɓangare biyun na muku gyara. Duk wanda zai magana kan iyayen manzo Allah ya ladabi. Idan baka yi ladabi ba, to ko shakka babu, ba yadda za ka kore kalman kin annaba a kanka. Muna son Abdullahi, muna son Amina, abin ƙaunar mu ne su, saboda su suka haiko mana manzo Allah. Batun maganan kuma makomansu a barwa Allah. Ba shi ke yanzu misali ka ɗauki kadiyan baban Annabi Ibrahim, Azara. Azaran nan fa shine magana ta biyu kan Annabi Ibrahim. Azaran nan kowa ya yarda cewa ya mutu kafiri ne, ya mutu ba musulmi ba, kuma baban Annabi Ibrahim ne. Shikenan yanzu mabiya Annabi Ibrahim sai ce su ma ba su yarda ba, sai ce su ma ba su yarda ba, Allah ya rashin adalci, me yasa bai kai baban Annabi Ibrahim aljanna ba? Kuma duk gashi Qur'ani ya cika jawabi akan sa kan cewa wannan baban na Annabi Ibrahim ya mutu a matsayin mushriki. To yanzu ya zaka yi?